Ɗa ne ga Ɗan Buram ɗin Durbin Katsina, jikan a sarkin noma Adamu. An haife shi ma a nan garin Mani a 1995, amin 85. Ya yi karatun allo a makarantar Alaramma Malam Sale, ya kuma yi karatun firamare duka a garin Mani. Ya halarci Government Day Secondary School Mani, ya kammala a Government Pilot Secondary School Mani. Ya halarci shahararren kwalejin nan, wato Hassan Usman Katsina Polytechnic, inda ya karatun diploma da kuma babban diploma, wato HND course in Public Administration. Ya fara aiki a matsayin State Environmental Agency, a hukumar tsaftace muhalli, wato SEPA, a matsayin casual staff. Daga nan likawa ta gaba, Allah ya sa ya samu aikin koyarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo ni wannan rana aka naɗa ni matsayin adan garin Durbin Katsina hakimin Mani. Kuma ina godiya ga uban ƙasa, jagoranmu, adalin shugaba, mai girma Durbin Katsina hakimin Mani, bisa wannan karamci da ya yi mani da ni da 'yan uwana. Ubangiji Allah saka masa da alkhairi. Allah kuma ya ba mu ikon sabke nauyin da ya rataya a kanmu. Wannan shine fata alkhairi da nake yi, kuma ina ma sauran 'yan uwa addu'a wanda suka zo da na nesa da na kusa da wanda suka yi mana addu'a. Ubangiji Allah saka masu da alkhairi. Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Degree in public health.
Ina ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana wadda mai girma Durbin Katsina ya naɗa ni a matsayin ɗawisun Durbin Katsina. Tsakanin da Allah, ba abin da zan ce sai in ƙara jinjina da godiya ga ubanmu, mai gidanmu, Alhaji Umar Babani Isa Mani, Durbin Katsina hakimin Mani, a bisa soyayya da ƙamnar da yake da ya gwada mana. Ala kulli halin, tsakanin da Allah, mu ba abin da zamu ce game da mai girma Durbin Katsina sai godiya gare shi saboda mutunta mu da yake yi, kuma mun tabbatar da cewa wannan abu ya ɗauko asali ne na iyayenmu, saboda iyayenmu sun zamna lafiya da iyayen juna, kuma mu ko da yaushe 'yan gida ne, kuma mutane ne wa'anda ana son mu, muna son masarautar nan, suna ƙamnar muna ƙamnar su, wanda in Allah ya yarda duk abin da aka ce mu yi bakin gwargwado muna yi, kuma za mu yi bakin ƙoƙarin mu mu ga cewa shawarwari da duk abin da ya kamata dama tuntun ana tare da mu, ana badawa, ana yi, sannan kuma za mu ci gaba da badawa 100%. Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi, Allah ya ɗauka wannan gida, Allah ya martaba shi, Allah ya ƙara masu asiri duniyar kiyama, ruha mu baki ɗaya. Alhamdulillah, gaskiyar magana, ni a matsayin ɗawisun Durbin Katsina na ga soyayya ga jama'a. Ina da jama'a, kuma na tabbatar da cewa jama'a da nake tare da su suna ƙamnata, kuma ina ƙamnar su, kuma na zan da su lafiya, kuma sun gwada man soyayya, sun gwada man ƙamna. Saboda duk wanda zaka ce mashi kana da hidima, ya katso hidima ce daga garin da yake ya zo. Akwai wanda suka zo daga Kaduna, akwai wanda suka zo daga ina, ni gurare da nisa da dama, amma saboda mi soyayya ce da kuma zamantakewa da muke yi ta mutunci, ba abin da zan ce sai in masu godiya. Ina godiya, Ubangiji Allah saka musu alkhairi, yadda kowa ya zo wajen hidima ta lafiya, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya.
Kuma yanzu haka yana aiki tare da ya
Ina farin ciki sosai matuƙa da wannan rana da Allah ya nuna mani na samu sarautar wazirin ayyuka na Durbin Katsina. Farin ciki mara misaltuwa wanda bai da adadi. Wata masarautar Durbin Katsina, Allah Ubangiji ya ƙara haɓaka ta, Allah ya ƙara mata daraja da martaba a ko'ina. Allah kuma ya ƙara ba mu ci gaba da zaman lafiya. Masoya waɗanda suka zo daga nesa da waɗanda suka zo daga kusa da waɗanda ma suka taya mu da addu'a, duk muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Sai da yi digiri a civil engineering.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah, salatu wassalamu ala rasulullah. Alhamdulillah, wannan rana rana ce ta farin ciki sosai a gare mu da kuma masoyanmu gaba ɗaya. A hakikanin gaskiya muna cikin farin ciki ganin yadda masoyanmu, 'yan uwa da abokan arziki suka fito kwansu da kwarkwatansu wurin taya mu murna wannan rana. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana. Muna kuma godiya ga shi mai girma Durbin Katsina Hakimin Mani da ya duba ya gani cewa mun cancanci wannan matsayi da ya bamu. Muna godiya, muna godiya.
To alhamdulillah, mun ji daɗi sosai, kuma muna ma kowa fatan yanda ya zo lafiya, Allah ya maida shi lafiya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Magatakardan mai gari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya gwada mu wannan rana ta yau, ana Asabar 22 ga watan biyu na hijira ta 2025. Ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala, ga mai girma Durbin Katsina da Allah sa ya tabbatar mana da wannan sarauta ta Burtulan Durbin Katsina, wanda a wannan rana tana da matuƙar tasiri a wurina. Saboda wannan tana ɗaya daga cikin ranar da ba zan taɓa manta ita ba ga rayuwata. Tunda wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba da Allah ya nuna min wannan rana, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya taya ni riƙon da kuma kula da aikin da aka ɗora mani. Da fatan Ubangiji Allah ya kama mani domin in samu in sauke nauyin da shi Allah ya ɗora mani kuma mai girma bai bani domin gudanar da wannan aiki da ya ɗora mani. Da fatan Ubangiji Allah shi taimaka mani, Allah bani sa'a kuma Allah bani goyon bayan al'umma baki ɗaya. To masoya kam alhamdulillah, gaskiya bakin gwargwado Allah ya gwada min mutanen da suka haɗu a wannan naɗi nawu. Gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske, inda masoya daban-daban da ko'ina har da waɗanda ma ba a tsammani daga nesa duk sun zo, wanda ke kusan kuma su ma sun halarta kuma sun yi murna, kuma abu ya yi daɗi ƙwarai da gaske. Kuma tun daga can wajen taron nan har ya zuwa gida ana biye ake, ana murna, ana farin ciki, kowa da kowa suna murna da wannan al'amari. Kamar yadda ni, kamar ni yadda aka bani ina ta murna, haka duk wani masoyi na yake gwada min murna da ƙauna kan wannan al'amari da aka bani. Ina fata kuma Ubangiji Allah ya taimaka kuma Allah ya ba mu sa'a.